Gare mu. Kasancewar kamar yadda aka sani, akan shirya muhadara da lakcoci akai-akai akan abubuwan da ke wakana. Ganin irin halin da ake ciki a yankin Gaza na ƙasar Palestine da kuma irin halin da yawan musulmi ke ciki, wasu ba su sani ba, ba san irin cikakken halin da ake ciki ba. Shi yasa wannan cibiya ta Abdullahi Gwandu ta yi la'akari da cewa ya kamata a sanar da 'yan uwa musulmi akan irin halin da suke ciki kuma wanne nauyi ya rataya a kanmu. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ma waɗannan malamai jagoranci, ya sa mu amfana da abin da za mu ji kuma mu ɗabbaƙa. Kafin gabatar da mai gabatar da muhadarar, zan gabatar da abin magana ga na'ibin masallacin Juma'a na Umar bin Khattabi kuma shugaban kwamitin da'awa na wannan cibiya, Dr. Rabiu Shehu, ya gabatar da jawabin maraba da baƙi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin shugaban wannan cibiya, a Sheikh Ahmad bin Umar Kanoma, da kuma kwamitotanmu daban-daban, musamman kwamitin da'awa, muna ma 'yan uwa musulmi da suka samu amsa wannan gayyata na shaidar wannan muhadarar wadda za a gabatar mai taken "Wane hali 'yan uwa musulmi na Falastin suke ciki, mu kuma da ke nan menene wajibinmu zuwa gare su?", wanda a wannan rana ta Juma'a, 5 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta 1445, wanda ya daidai da ranar 20 ga watan 10 shekarar miladiya ta 2023, wanda malaman da za su gabatar akwai shi babban limamin wannan masallacin, a Sheikh Ahmad bin Umar Kanoma. Malamai masu ta'aliki akwai Malam Abubakar Sodangi, akwai Liman Thani Abubakar Mai Albasa, limamin masallacin Juma'a na Sarkin Musulmi Muhammadu Bello. Gada mun sa Injiniya Sanusi Muhammad Kwatarkwashi, amma baya da lafiya. Yanzu ma ya aiko cewa bai da lafiya, amma dai akwai wasu da ya wakilto domin muhimmancin muhadara a halarce ta. ‘Yan uwa musulmi, babban makasudin wannan muhadara a jawo musulmi, a jawo hankalin musulmi ga abun da ‘yan uwa musulmi na wancan yankin suke ciki. Mun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, misalin muminai wajen soyayya da juna da damuwa da halin da ɗan uwa yake ciki na jin daɗi ko akasin wannan, kamar jiki guda ne, duk sadda wata gaba tattaɓu, sauran jiki zai ba ta gudunmuwa ta hanyar zazzaɓi da rashin bacci da makamancin wannan. Shi yasa muke ganin 'yan uwan da ke can, duk da zaman ba ma iya zuwa da ƙawahunmu mu isko su, amma muna tare da su a zukatanmu. Sannan da yawa daga cikinmu akwai waɗanda ba san halin da ake ciki ba. To wannan zaman zai ba mu damar fahimtar halin da ake ciki. Wannan saboda ƙoƙarin sauke nauyi wanda ya kamata malamai su yi. Da'iman duk sadda wani abu ya bayyana, malami shine fitila ta al'umma, sai ya haska mata, ya mata bayanin halin da ake ciki. To shi sa nake fatar 'yan uwa mu yi kyakkyawan saurare, mu mai da hankali domin mu fahimci halin da 'yan uwanmu suke ciki. Sannan a cikin malamai za su yi mana bayanin mu da ke nan wace gudunmawa muke iya bayarwa. Bayan ƙara wannan muhadara, idan lokaci ya bayar, zan ba da damar a yi ta'aliki Ko tambayoyi. Shassa tambayoyi da za mu sami su rubuce za mu fi son haka, amma har in ba mu samu rubutattun ba, to za mu iya ba 'yan uwa dama daidai da lokaci na su yi tambaya musamman ga wannan maudu'i wanda malamai za su tattauna a kai nai. Da fatar Allah subhanahu wata'ala ya ma malamai jagora, sannan mu masu saurare Allah ka ba mu ikon zama cikin allazina yastami'una qawla wa yattabi'una ahsana. Allah ya muna jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Rabi'u Shehu, na'ibin masallacin Juma'a na Umar bin Khattab radiyallahu anhu, wannan masallacin da muke ciki kenan, kuma shugaban kwamitin da'awa na wannan cibiya ta Abdullahi Gwandu ta Musulunci. Kamar da aka ji ya gabatar, muhadarar dai tana taken wani hali ake ciki a Gaza da Palestine, ma'ana shi yankin Gaza da kuma 'yan uwa Falastinawa, kuma wace gudunmawa ko me ya wajaba a kanmu mu da ba mu can. Da wannan nake farin cikin miƙa abin magana gaban shugaban wannan cibiya ta Abdullahi Gwandu, kuma babban liman masallacin Juma'a da muke ciki a wannan wuri, wato masallacin Juma'a na Umar bin Khattab radiyallahu anhu, Imam Ahmad Ibn Umar Kano ma Abu Abdullahi, domin ya gabatar da wannan muhadara. Allah ya malam jagoranci mu kuma ya amfanar da mu da darasin da za mu saurara. Akramakallahu, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalawatuhu wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu saurare, ‘yan uwa waɗanda muke halarce da su a nan da kuma masu biyarmu daga ko'ina, ina gabatar da sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina farawa da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu musulmi, al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, muna cikin musibobi da bala'o'i da fitinoni iri-iri, kamar yadda mai waƙa ka cewa walil masa'ibi sulwanu yuhawwinuha wa malima halla bil islami sulwanu. Musulunci yana da musibobi da yawa. Wata musiba ta zo ta sauƙaƙar da wata ko ta mantar da wata, wannan ta zo, wannan ta zo, ana cikin wannan sai wannan. Yau ko musibar da muke cikin gida ɗai wannan ta ishe mu, ko ka ce yau musibar mu a jihar Zamfara ɗai ta isa, ko yaushe sai ka ji abin da baka jin daɗi. In ka ji wani abu mai daɗi guda, to sai ka ji marar daɗi da yawa. To balle su ma sauran maƙwabtanmu jihohi, balle wannan yanki namu gaba ɗai, arewacin Najeriya, to da ma sauran Najeriya, balle da ka tsallaka ba a ƙara wata fitina ba sai wata ta zo. A daidai yanzu halin da muke ciki a ƙasar Musulunci ta Sudan, ana can ba dare ba rana ana ɓarin wuta, wanda yanzu abin da ke faruwa ya mantar da ma an mance, sai ka aza cewa shin halama Sudan yanzu an bari an bar yaƙin. Ina Ba dare ba rana, ana nan muna yi ma junanmu ruwan bama-bamai. Ba wani kafiri na waje aka kashe ba, na ciki. Sojojin da aka roshewa na ƙasar, makaman da aka halakawa na ƙasar, dukiyar da aka halakawa ta ƙasar. Har yanzu ba a san maran da wannan yaƙi zai tsaya ba. To ba shi ɗaya ba, in ka tafi Libya ga halin da ake ciki. In ka zo Yaman, tsagaita wuta ne an kai ba a ƙare ba. Suriya an daɗe ana yi, har yanzu ana na ana yi duk na gida. In ka je tsakanin Turkiya da Kurdawa, ana na ana yaƙi. In ka je Iraki, ana na ana yaƙi jehi-jehi. Afghanistan akwai yankunan da ana yaƙi. Sannan dubban da wannan musibar duk gare mu taka ƙarewa. Masu ƙera makamai suna ta samun ciniki kullum, saboda sayo makama aka yi. Kuma yanzu yau ya kai ma duk wani sabon makami a garin musulmi ko gidan musulmi ko ga jikin musulmi aka fara aka gwada shi. Kenan dai hadisin nan da ya tabbata, alaihi salatu wassalam ya ce al'umma za ta zagaye ku kamar yadda mayunwata suka zagaye akushi. An ce min ƙillatin ya Rasulullah, shin saboda karamci ba mu da yawa? Ce a kuna da yawa, ba karamci ba ne, kuna da yawa. Sai dai musulmi sun koma kamar tunguba, maƙiyi da waje ya zo ya haɗa su faɗa. Sai kai ta mamaki in ka kalli irin waɗannan abubuwa da ka faruwa. Shin wasu al'ummar musulmi ina alƙur'aninsu da ba su iya zuwa su sulhunta kansu? Ina sunnarsu? Ana kallo ga rikici, maimakon al'ummar shugabannin mayaƙan nan da bi a zo ga alƙur'ani da sunna, ina waɗannan turawa masu cinna wutar yaƙin kuma su za a sheƙa gare su. Kuma yanzu an raba duniya biyu, ko ka zama wannan ɓangare sharƙiya ko garbiya, ko ka zama ɓangaren Amerika da magoya bayanta 'yan kazagenta, ko ka koma ɓangaren Rasha da magoya bayanta 'yan kazagenta. To kuma Rasha da China ɗin ala janibin ba wasu sun shafa mu musuluncin da musulmi, a'a, a Rasha tana nan tana yaƙan musulmi ita ma. Dubi abin da ta yi Suriya, dubi abin da ta yi Afghanistan. Yaushe ta biya diyyar miliyoyin mutanen da ta kashe a Afghanistan? Ko ka koma ɓangaren Amerika, to Amerika tana nan tana ta ta'addanci, ba ta bari ba. Ingila ta yi jiya, ta yi shekaran jiya, ta yi jiya, kuma yau tana yi. Faransa ce shugaban maƙiya addini wanda a riƙe da tuta ƙin Allah ga sunan niya. Don haka kowane ba mai kyau ba ne. Suwa sun ka kawai Isra'ila, Ingila da Amerika. To sai ka ce wai su musulmi, to ina wayansu? Mutumin da zai bari a fatattake ku, ya ɗauko makamai ya taimaka ma abokan adawarku, kuma gobe sai ya ce na hannu ma'akum, ni ina tare da ku, mu muna tare da ku. Ina wayan musulmi? Ba mu ne Allah ka cewa ya ayyuhal ladzina amanu khuzu hidrakum, mu'mine ku riki saunarku. Yan uwa, abinda ka faruwa a Gaza yau da ƙasar Falastinu abu ne wanda ya sha faruwa, ya sha faruwa, ya sha faruwa, kuma ya zo yanzu yana faruwa, illa dai ya zo ya maimaita kanshi. Na ɗaiɗai ‘yan uwa, alaƙanmu da Falasɗinu to ta musulunci ta farko, alaƙa ta islamiyya. Innamal mu'minuna ikhwa, almuslimu akhul muslim. Na biyu, alaƙanmu da su Wuri ne, ƙasa ce wadda Ubangiji ya sama albarka, ardun mubaraka. Na uku, ƙasa ce wadda Allah ya aje ɗaya daga cikin harumominsa, harami. Masallacinmu na uku yana nan wannan wuri. Kuma masallacin nan da Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Ba wai masallacin ba, gehen masallacin Allah ya sa mashi albarka. Gehen masallacin ma Allah ya sa mashi albarka. Ƙibla farko ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, don haka ƙiblatun al'ula. Kaji alaƙar. To da sauran abubuwa waɗanda sun ka tabbata na alaƙa wanda ya tabbata tsakaninmu da su. Don haka ba abu ne wanda zaka cewa ba ai bai shahe ka ba. A'a, abu ne wanda ya shahe ka. Ƙibla annabinka ta farko alaihi salatu wassalamu. Sannan kuma ‘yan uwantakan musulunci, al-muslimu akhul muslim, innamal mu'minuna ikhwa, masalul mu'minina fi tawadihim, soyayyan mu'minai da rahamarsu da ta'adufihim kamar jiki guda, kamar da an karanta ɗazu. Kaga wannan shi zai sa ash-shu'uru bi alamil akharina, yan uwantakan musulunci zaka ji da abin da ya shahi wani. To balle kuma addinin da an ka gina akan nasrul mazlum, an gina wanga addini namu akan taimakan wanda an ka zalunta ko ba musulmi ba ne. To waɗannan mutane an zalunce su, an zalunce su, an cuce su, an ci amanarsu, an rosa gidajensu, an kore su, an tilasta su gudun hijira. Duk duniya babu 'yan gudun hijirar da suka kai kamar 'yan gudun hijirar Falasɗin. Don sai ka isko wani ma cikin gudun hijira an kahe shi, wani ma baba ne. Duk irin zalunce-zaluncen da an kai mana sai su zo su wuce. An yi irin yankin faɗani, an yi irin abin da ya faru lokacin nan wanda ɓangaren Yugoslavia ta yi mana a Sabiya da sauransu, ga sunan dai, ga sunan, ga sunan. To shi wannan zalunci shi inda yake abu ne wanda yake na kullun kullun, sai a hito da sabo itida'at itida'at, yau a ƙetare iyaka, yau a yi kaza, gobe a yi kaza, jibi a yi kaza. Wannan ƙasa, 'yan uwa, in mun ce Gaza wani yanki ne, Gaza yanki ne daga cikin Falasɗinu ɗin almutalla. Ɓangare guda na Falasɗinu Abdaffa algarbiya, inda nan ne Masjidul Aqsa yake. Rahama Allah, wali kulli fir'aunin daga Musa sada. Allah ya riga ya ce duk sadda wani fir'auna ya hito ya ce gani, komi tsananin shi da bala'in shi sai an samu Musa. In ba haka ba, ya Hamas da Jihad za su iya da Isra'ila? Tun yaƙin Larabawan da an kai, Isra'ila ta firgita duk da abin da duk an kai yaƙin Larabawa, cewa ma yaƙin Larabawa da Isra'ila kuskure ne. Yaƙin Larabawa da Isra'ila da Amerika da magoya baya. Shi wannan yaƙin Laraba na kwana 6. To a ce ta'addancin Isra'ila da ɓannan Isra'ila, amma dai duk da haka subhanahu wa ta'ala ya aje wasu rijalu waɗanda ka iya ce ma Isra'ilu ƙarya kika yi. Shin ko kun sani yanzu ‘yan uwa, ba ƙaramin aiki ba ne da ɗauka aradu da ka wata ƙasa, wata daula ta halba ma Isra'ila makami. Amma kuma ita Isra'ila kun ga sai ta halba cikin Suriya inda ta ga dama, ta halba a Lebanon inda ta ga dama, ta halba inda duk ta ga dama, ita tana halbawa. Ta yi ta'addanci iri-iri, amma ita da sunan ƙasa, to ba ƙaramin aiki ba ne a kai mata hari. Domin an riga an san da an kai mata hari to yaƙi zai tashi.
Miya Isra'ila Amerika, abinda ka faruwa yanzu ya ƙara nuna mana. Sannan sai ka sha mamaki, ya mutum zai ce yana tare da kai kamar su 'yan uwa, musamman shugabanni na ƙasashen Larabawa, amma babban abokin gabanka da kun taka hili zai hito bai ɓoyo ya ce yana tare da wancan. Kun taɓa jin Amerika ta yi ɓoyo ga zamanta tare da Isra'ila? Ko ɓoyo kai ko munafuci ma inda ubai ɗan ubayyanci za ta yi ƙarƙashin ƙasa. A'a, bawahan tana tare da Isra'ila. Wannan ƙasa a zamanin sarkin musulmi Umar ibn al-Khattab aka ci ƙasar Suriya da yaƙi, aka karɓe ta daga Rumawa, aka kori Rumawa. Ɗakin Allah na Masjidul Aqsa aka karɓe shi daga Kiristan da an riƙe da shi a wannan lokaci. Shi yasa aka cewa hazal masjidu fatahahu Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu. Wannan masallaci Masjidul Aqsa, Umar ɗan Haddabi Allah ya yarda da shi, shine ya ci wannan, ya karɓi wannan masallaci, ya anshi ƙasar gaba ɗaya, ya mai da ita ƙarƙashin daular musulunci. An ƙaribin ma da daular Banu Umayya ta kahu a Asima hedikwata ta musulunci ta duniya ta koma birnin Dimashka. A sada hedikwata ta koma birnin Dimashka, magana wani ya tsallako ya ce ya taɓa Masjidul Aqsa, kai sama tawa yaro nisa, an riƙe shi riƙo. Shi yasa sai bayan fara irin hurubu salbiya ɗin nan, sannan maganar dawa a harari Baitul Maqdis ya kasance. Har jarabawa ta koma zo ma al'ummar musulmi saboda rabuwar kai. Don mu babban matsalar mu rabuwar kai da watsar da 'yan uwantaka da ta'assubanci da ƙaumiyanci, da kuma mafi yawa mu ana jarabta mu da masu shugabantan mu ba masu kishin addinin mu ba ne. Su yanzu su inda suka yanzu misali ba ma gujin shugaban Indiyan wani jawabi da ya ce ka ina fa gaya ma duniya ni fa ba ni wasa da addini na. Di ba shugaban Indiyan. Mu yanzu bi dan muka shugabannin da za su ce watan su ga addini babu kama hannun yaro, ba su ɗaukar wasa ga addininsu. Yanzu ba ku ganin shugabanninmu da an kai can da sarakuna da sauransu, sai ka ji sarki Rukunuddin, Zahiruddin. Wannan kirari wai shi shugaba lokacin alfahari ne a danganta ka ga addini. Zahiru maliku abin nan Muzaffar, malikul Muzaffar, abin nan Zahiru bai barsa menene, duk irin waɗannan bayan Allah sai ka ga suna alfahari da a kwatanta su ga addini. An yi duk sauran sarakuna waɗanda aka yi ma alƙab. To mu sai mu waye gari wasu daga cikin shugabanninmu to ma ba'idu na addini, ba su son ma a danganta su ga addini. Amma yanzu da Allah ka ce Netanyahu bai kishin addinin shi, kana iya cewa bai kishin addinin shi, bai kishin. To mu babban musibar da muke ciki yanzu, wasu shugabanni namu da kishin addinin da kishin ƙasan ma duk babu. Shi kaga yana kishin addinin shi, shugabannin Isra'ila kuma da matsala ta same su sai ka tabbatar da alkufuru millatun wahida, kafirci addini guda ne. Tare da wasu mutanen nan ba fa musulmi ɗaya suke musguna ma ba, har da kiristan da annan cikin Falasɗinu ɗin. Amma za ka iya isko wasu kirista waɗanda ƙila ba su san inda an ka dosa ba. Idan ana yaƙi yanzu da musulmi da Isra'ila, wasu suna iya gwada su suna goyon bayan Isra'ila. To amma kuma ba ka mamaki in ka ji jawabin wasu daga cikin ba ma amawa ba. In na ce amawa waɗanda aka cewa ba su sani ba, ba amawan da 'yan shi'a ka nihi ba, ba amawa ba su ce ma ahlus sunna amawa ba shi ba. Mu wasu waɗanda Ba su sani ba. To wanda ya sani, in ka ji magana shi yanzu kan yaƙin Gaza ba ta da kyau. In ma jahili ya yi magana ba kana ɗan jin sauƙi-sauƙinta. Don na ji wanda ya magana ya ce, ‘yan hitina kawai, Hamas ina ku ina hitina kawai, ga kunan hitinannu ‘yan hitina. Wayo, ina za ku yi masu? To an ɗauki ina za ku yi masu, ba shi zai sa a canye mutane ba gaba ɗai? Ko ba ka ima mutum ba wata jarumtaka da za ka yi? Me yasa yanzu? Ai ko yanzu nan fitinar da muke ciki, ai garuruwan da sun ka gwada jarumtaka har yanzu ana tsoron aje. Akwai garuruwan da har yanzu ba su fa zama ƙarƙashi ba yanzu. Wagga fitina ta cikin gida. Shin ko kusa akwai garuruwan da ko nawa kabba wani barawo yanzu ka ce je ɗauko maka akuya ko ya ɗauko maka shanuwa ko an so ni bai iyawa? To sai ka ce wai in ba hitina ba wani bai san abin ba, da ka yi shirinka. In kana iya yi masu addu'a ka yi, in ba ka yi masu addu'a yi ta magana ka ta da abin da ya dame ka. Bayan Allah suna nan suna kulawa da ƙaliyar. To wani mutum al'insanu adu ma jahila. Amma dai alhamdulillah mu a ƙasanmu malamai da dama sun kace darussansu, sun yi ma mutane bayani, sun kace darussansu, sun hita maudu'in da an ka ba su sun shiga kai. Ko yanzu ya isa misali abin da Dr. Tukur Sani Jangebe ya yi a wurin da muka je na huce wurin buɗe masallaci, ya kace maudu'in da ya kai ƙarshe, ya ɗauko magana Falasɗinu da Gaza, ya jawo hankalin musulmi da a yi masu addu'a, ya ce ‘yan uwanmu ne. Har wasu waɗanda ba su fahimci abin ba sun ka ƙara fahimta. Ya faɗi kalmomi da zazzafan murya da murya maɗaukakiya, sai jawo hankali na mutane su fahimci ga wata ƙaliya, ga wani hali da muke ciki banda abin da muke ciki nan ne. ‘Yan uwa musulmi, a lokacin da kafiran Kirista suka ci nasara bayan taron dangi na ɗaya, na biyu, na uku, har na tara, wani wuri ma har na 11, a lokacin da sun ka taɓa cin nasara suka karɓi Masjidul Aqsa, sai ya koma bashi akan musulmin duniya. Aka daɗe ana ta ƙoƙarin yaushe za a sake karɓo shi. Da Allah ya tashi kawo gwarazan da za su karɓe shi daga wata daula ta Atarak, Kurdawa, daga daular Kurdawa da wasu mayaƙa daga cikin Atarak da sauran mi da mi, nan ne an ka fara hararan wannan ƙaliya ƙarƙashin sarki tun daga Nuruddin Zinki har Allah ya kawo Salahuddin al-Ayyubi. Kun ga wannan lokaci Baba Quraishi Allah ya kawo ya tashi ya anshi wannan ɗaki ba, Baba an sare ba Balarabe Madina, a'a, cikin Kurdawa, ƙabilar Kurdawa Allah ya kawo Salahuddin al-Ayyubi. Shi yasa an ka ce hazal masjidu sharif fatahahu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa akhazahu Salahuddin Ayyubi, ko wa harrarahu Salahuddin al-Ayyubi. Umar ya ci shi, ya mai da shi wanda yake. Wasu sun zo sun ƙwace, Allah ya kawo wani gwarzo shugaba, Allah ya bashi nasara ya an so wannan ɗaki. Salahuddin Ayyubi, ko ma ka karanta wane ne shi, ka karanta shi ga aƙidar shi, ka karanta da me, sai ka ga wa Salahuddin Ayyubi misali, shi Allah ya kawo. To yanzu tunananka, in ma ka tsaya ga tunanan babu wanda zai iya cin ɗakin yanzu ko ya karɓe shi ko ya kori Yahudawa sai wani wanda kai ka ayyana misali. Tana haihuwa ba haka ba ne, a yi ba da kai ba. Allah ya tada gwarzon da shi zai karɓi wannan ɗaki ya zan kai ba da kai ba. Kai ka ce kana nan kana jira, a'a shi bai isa ba. Kamar yanzu lokacin Salahuddin Ayyubi ka ce a wane Salahuddin Ayyubi, sai cikin ƙwarai sha muka so.
Sai cikin al'ansar muka so, sai balarabe muka so, da sai ai ba da kai ba. Sadda Tatar sun ka canya duniyar musulmi, ana bi ɗan mahita. Allah da zai ba da mahitan nan sai ya ɗauko daga wasu ƙabilu can, kuma ƙarƙashin daulatul mamaliki. Ya ku ‘yan uwa musulmi, daular mamalik wadda aka yi mana ishara wa in ta'ammara alaikum abdun, saboda shi mulki na Allah ne, yana ba da shi wanda ya so, yana jibintawa ga wanda ya so. Kun ga wannan lokaci sai Allah ya ba waɗanga almamalik, bayi ne asali, suka kafa gwamnati daulatul mamalik, har ya kai aka samu waɗannan bayan Allah, Malikul Muzaffar Qudus da Sarki Zahiru Bai Barsa. Allah ya sa ga hannunsu aka kwaci musulmi, aka rosa daular Tatar. Da baya Allah ya yi juyin juyi hali, su Tatar ɗin suka dawo musulmi. Allah kuma duk yana haka, manyan maɓannata a bisa bayan ƙasa kuma suka dawo musulmi. Da su ma guzawa ma ne, kafirai ne, amma kaga ta hannun da Allah ya kawo, kaga inda ba a tsammani. Ga wannan lokaci Allah bai sa cikin Ƙuraisha ko cikin Laraba ko cikin wa za a samu wanda zai anso wannan ɗaki ba, wanda zai kori waɗannan mutane ya ‘yantar da ƙasashen musulmi daga Tatar. To jama'a, Allah yana yin abin shi wanda ya so, Allah yana tahiyar da abin shi wanda ya so. Cewa ita dai waga Falastinu ɗin da muka ji, Falastinu yanzu muhtalla, hatta da ɗan abin da an ka rage masu Falastinawa, ita dai Dabfatul Garbiya inda ɗakin mai girma yake, ita muhtalla gaba ɗaya. Inda Allah ya rage a yankin Gaza, da Ubangiji ya kawo ita wannan harka, harkatul muqawama al-islamiyya, wadda Sheikh Ahmad Yasin, Allah ji kanshi, ya kafa. Ku duba jama'a, malami guda, in ka kallo duk gwarazan da manya-manyan waɗanda a tare daga wanda Isra'ila ta, akwai wanda ciki ɗazu ina karanta, Isra'ila ta kai shi kurkuku ɗaurin rai da rai so huɗu, kotu ta yi mashi. Jama'a, rai da rai so huɗu, shekara nawa kenan daɗa? Rai da rai kuma so huɗu. Allah ya sa an kai musanyar shi da wani sojan Isra'ila da su Hamas sun ka kama, sun ka yi tsaye cewa ba mu sakin wanga soja sai kun sako mana wannan. Kuma Allah ya sa an ka sako shi dole, saboda su suna ji da nasu. To jama'a, yau inda babu ita wannan harka ta Hamas da aljihad, harkatul jihad islami, to sai ya zama cewa gaba ɗaya Isra'ila sai ta bautar, babu ma mai iya, tunda mutanen da sun kai in an jehe su a kara hannun mutum a kai shi gidan yari, sun yi rusar gidaje, kai duk ta'addancin da ka sani duniya, duk fir'aunancin da aka waɗi duniya, Isra'ila ta yi. Amma da yake ita ‘yar gata ce mai uwa a murhu, ba a sa mata takunkumi, ba a matsi ne mata, balle a hukuntar da ita. Wa ka kare ta? Amerika da Ingila da ta yi ta a dalilin kafata da sauran kafirai, su ne ka ba da kariya. Yanzu za abin mamaki, ko kuma a ce mutum bai rashin hankali ne ka ce a to ai da Isra'ila ka fara kai ma Hamas hari, to me yasa yanzu Hamas ita ta fara kai hari? To yanzu maƙiyinka mai kashe ka, wanda kuma bai taɓa barin ta'addancin ba ko minti 5, ko ba kula labari ko yaushe su kai hari nan, su je nan ne, su yi nan, su yi ta'addanci a Masjidul Aqsa. Kana tsammanin su yan Hamas, in an taɓa Masjidul Aqsa ba su an ka taɓa ba? In an taɓa wani yanki na Falasɗin, so nawa Isra'ila tana ta'addanci a Masjidul Aqsa? So nawa? Ba a garan da limamin nan ya hito yana kira ga musulmi, yana yekuwa, jama'a ku taimaka mana, ba a ga sai da hito haka nan ba. Cin zarafi da itida'atu wanda suka yi ga masallacin nan, sun taɓa neman ƙone masallacin nan, sun taɓa mi, in ka ƙirga itida'atu, har wani littafi ma ya rubuta, itida'atu Isra'ila ala Falastini wa Baitul Maqdis, shishigi da ƙetare iyaka da ta'addancin da Isra'ila ta yi ma Falasɗinawa daban-daban, irin Janin, irin menene, irin Burak, irin wurare da ta kai miyagun hare-hare. To da kuma shi Baitul Maqdis din hannu ya ƙone shi.
Da cin zarafin masallacin babu abin da bata yi ba, da duk wasu muƙaddasatu na musulmi a wannan wurin babu abin da Isra'ila bata yi ba. To duk kamance da wannan. Sannan waɗanga kwanuka daga bakin sadda an ka dakatar da wancan yaƙi, kamance ka baka ƙyarga ba, ka bibi ƙaliyar tala Falasɗin, ko kuwa ba ka sauraron Sautul Aƙasa, rediyon suna nan Sautul Aƙasa, wai ko babu ruwanka da wannan rediyon, ko ba ka karanta jaridar suka gaya suke ciki, ko ba ka sauraron labarin ka sanya suke ciki, ka ji halin da suke ciki da irin ta'addancin da suka yi. To mutumin da ka yaƙakka, tuntuni Allah ya riga ya ba da dama, uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Tuntuni Allah ya ba da dama akan ta'addancin da suka yi musu, da yaƙe-yaƙen da suka yi musu, da hare-haren da suka kai musu, cewa in Allah ya ba su dama su rama gwargwadon iyakarsu, rama wadda suka yi gwargwadon damar da Allah ya ba su. Suna da jiragen yaƙi, suna da tankoki. Mutanen Gaza fa muhasaruna, amma ga amanta da hudubar da muka taɓa karanta a nan bisa mimbarin nan cewa wani hali Gaza take. Gaza fa muhasara, babu sadda Gaza ta samu sauƙi da sarari da dama sai da Allah ya kawo gwamnatin Dr. Mursi rahimahullahu. Ba ta nan ne an ka buɗe hanya ba? Yau ka shiga Gaza, ka shiga Falasɗinu, sai ta nan ne an ka abin nan. Aka zo aka kawar da wannan gwamnati, zaɓaɓɓen gwamnati, halattacciyar gwamnati, aka kiwar da ita. Kuma da an ka kiwar da ita, aka kama shugaban gwamnatin, an ka cinna shi gidan yari. Kuma da aka cinna shi gidan yari, an ka mance da shi gidan yari, ba a je ko tura ba, a sake shi, a sake shi. A yanzu ana ta cewa a saki shugaban Nijar ko? To shi bai samu haka nan ba. Sannan mutanen da suka ce ba su yarda ba, ƙarshen ƙarshe an ka zo an kai masu kisan kiyashi. Baka ji an tai kotun duniya ba, baka ji Allah wadda ba da sauransu, an gama sai dai lahira. Kuma har wasu musulmi duk sun yarda da waɗannan abubuwa ɗin. To yanzu irin waɗannan mutane, yanzu nasarar da Allah ya ba su bisa ga wata jarumtaka da suke da ita, Allah ya ba su dubaru, suka zo suka kai wannan hari. Wannan hari da suka kai wani iko ne na Allah. Sun kunyatar da Isra'ila. An yadda Mossad ɗin nan ta Isra'ila, ta leƙen asiri Isra'ila, babu wata ƙasa wadda adda ƙungiyar leƙen asiri wadda ta kai bin diddigi kamar ta. To amma me an kai? Allah ya makamtar da su, suka shirya irin wannan hari, suka yi ramuwar gayya. Ayan fahimta. In ka ɗauko yaƙoƙan manzo sallallahu alaihi wasallama, wasu yaƙoƙa da annabi ya shirya ce to mu tayi mu kai hari kaza, mutanen nan sun taɓa yi mana kaza, to ka ce ta'addanci ne? Saboda ramuwa. To yanzu akwai wanda ya ce ta ai su 'yan ta'adda ne. Sannan wani yana ruɗuwa, wani kawai ma da an ka ce malam ayi addu'a ga 'yan Hamas, kalmar da ɗaya ce sai ce ai ba ahlus sunna ba ne. To wa ya ce maka ba a taimakon musulmi in yana faɗa da Bayahude ko sai ahlus sunna ɗin ma wanda kace ba ahlus sunna, wa ya ce maka haka nan? Ko nan cikin Alhawi min fatawar Shayi Albani da an karaɗa ya faɗi inda cewa da za a yi yaƙi da Yahudawa da 'yan bidi'a ko 'yan shi'a ne kowa, dole ne mu taimaki 'yan shi'a a kansu. 'Yan uwa, dole ne mu taimaka ma 'yan shi'a a kansu. Kaga in wannan kai dai abin da a daidai ka yi, wace irin gudunmawa za ka bayar, wane irin taimako ya kamata ka bayar, shi an magana darasinmu na ƙarshe. ‘Yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara da tada'il umami, wannan tada'i na al'umma wanda za a yi mana gaba ɗaya a zagaye, ya yi ishara da wannan. To yanzu ko mun san an yi mana. Sannan akwai hadisan nan masu kala biyu, da wanda ya nuna cewa za ku yaƙi Rumawa. Shi wancan na yaƙin Rumawa za a yi shi a cikin ashiratu sa'atul kubra. To amma shi Yaƙar Yahudawa wanda Imamul Bukhari da Muslim suka ruwaito hadisin nan na yaƙar da za ku yi ma Yahudawa, shi yana daga cikin asharadu sa'atil sugura, abin nan al-kubra, sugura, wanga yana cikin sugura, sharuɗan tashi alƙiyama a sugura, wannan yaƙi wanda za a yi ma Yahudawa, yaƙin da za a yi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har sai ba Yahude ya ɓoye bayan dutse ko bayan icce, ya zan iccen nan ko dutsen nan ya ce ya kai musulmi zo bayana ga ba Yahude ka kashe shi. Wannan hadisi ingantacce ne, Buhari da Muslim suka ruwaito shi, Allah ya masu rahama, daga Abu Huraira, cewa ba za a yi tashi alkiyama ba sai an yi wannan niyya. To wannan yaƙi ana kallon Malhamatul Kubra. Malhamatul Kubra akwai wadda da Rumawa za a yi ta, akwai wadda da Yahudawa za a yi ta. In ka ɗauko littafin Dr. Muhammadu Arifi mai suna Nihayatul Alam, to da yana kawo waɗannan asbabu na magana alamomin tashi alƙiyama manya-manya, akwai shi wannan maganar yaƙi. Kuma abin mamaki za ka ga yaƙin nan ina ne za a yi shi? A Filistin za a yi shi. Kuma a wani wuri za a yi shi? A wa'annan wurare inda ake yanzu. Allahu alamu yanzu. Shin wannan yaƙi shi ne zai zo na Malhamatul Kubra? ‘Yan uwa, zaluncin da Isra'ila ta kai yanzu ga Falasɗinawa a yankin Gaza, al'amarin ya yi muni, ya yi muni. Amma ku duba saukar shugaban Amerika, wai wanda yanzu shi ga wasu su ne shugaban adilan duniya. Su Amerika su ne adilan duniya, shugaban Amerika shine adilan duniya. Amma da ya sauka, da ya fara sauka ga Isra'ila, mi ya nuna? Yana yaba masu, yana tare da su. Tuni ya tura babban jirgin ruwa, tuni ya yi menene, tuni ya yi menene, an nuna yana tare da su. Hili bai ɓoye ba. Nan ‘yan uwanmu Laraba sun jarumtaka da sun ka dakatar da taron da za a yi, tun daga wanda za a yi da shi a Jordan da wanda za a yi. Gaskiya sun jarumtaka, mun ji daɗi da sun ka dakatar da wannan taro. Kuma yanzu wannan ƙalubale ne ga ƙasashen Larabawa waɗanda suke ƙoƙarin mai da hulɗa da Isra'ila. Musamman wasu ƙasashe sun mayar, wasu ƙasashe yanzu suna nan bisa ga hanyar mai da hulɗa da Isra'ila. To sun ga wace ce dai Isra'ila. Kuma yanzu ya nuna, in dai ba makaho ba ko kuma wanda an majanuni zai ya nuna mana hili Amerika ba ta son mu, ba ta ƙaunan mu, ba ta son musulunci, ba ta son musulmi. Ko da sun zo sun ce ma na hannu ma'akum, ƙarya ne. Tun yaushe suka cewa za mu saman ma Falasɗinawa ƙasa? Ila mata? Ba sadda aka cewa za a saman ma Falasɗinawa ƙasa ba, kuma a wannan lokaci ne an ka zo an ka yi maganan mai da birnin Kudus headquarter Isra'ila. Ku diba renin wayo jama'a, suna da headquarter su a Tel Aviv, amma an ka zo an ka ce birnin Kudus shine, amma kuma Amerika ta ce haka za a yi, kuma ta yi tsaye sai an yi ƙuri'a. Mun yi nasara lokacin wannan ƙuri'a, ko Najeriya ba ta jefa masu ƙuri'a ba. Aka zo ƙasashen duniya sun ka kwanyitar da Amerika, amma mi Amerika ta yi? Ta ɗauko ofishin jakadancinta ta maya a birnin Kudus. Diba irin wannan cin mutunci da cin zarafi. Duk wata ƙasa ta musulmi da Amerika za ta ce tana tare da ita, wallahi ba gaskiya ba ne. Taron yaudara ne, taron cin amana ne, tare ne wanda in ƙasan nan za ta faɗa da Isra'ila, wajen wa Amerika za ta koma? Wajen wa? Wajen wannan ƙasar za ta koma. Don haka ya ku ‘yan uwa musulmi, abin da ya wajaba gare mu, mu yanzu mu nuna ‘yan uwantaka. Innamal mu'minuna ikhwa, al-muslimu akhul muslim. Mu nuna damuwanmu, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar jiki guda muke. To yanzu an taɓa jikinmu. Ai yanzu nan muna ta nuna damuwanmu da duk abin da ‘yan uwanmu suke ciki ko ina kuma.
To bare ga wannan wuri, zuciyar duniyar musulmi, kuma matsara murabidun masu ribaɗin tsaron wannan wuri, to mu nuna cewa muna tare da su, tare da su ɗin nan zahiran wa baɗinan, ga sujadar da muka yi ma Allah, Allah ya ga cewa muna yi masu addu'a, muna roƙo Allah ya jefa tsoro cikin zukatan Yahudawa, muna roƙo ga Allah ya ba su nasara. Allah zai ga mi kai. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Sannan mu nuna ba mu yadda ba da wannan ta'addanci, ba mu yadda da shi ba, inda duk mun ka samu kanmu mu ce ba mu yadda ba. Sannan ba mu yadda da matakin Amerika ba da magoya bayanta, ba mu yadda da shi ba. Sannan ba mu yadda su masu adalci ba ne. Sannan hatta da Majalisar Ɗinkin Duniya ba mu yadda da adalcin da take yi ba. Sannan ƙasashenmu na musulmi mu ƙara kira ga cewa Allah ya ba mu shugabanni a ko'ina masu kishin addini mu, don shi ɗaya zai magance irin wannan ne. In akwai shugabanni masu kishin addini kuma shugabanni masu jarumtaka, yau isa misali yau irin shugaban Ukraine, jama'a, yau musulmi sun ka sami irin wannan ɗan taliki kuɗi ba mutumin nan sai ka ce ma ta gwagwanjo ce yaka yawo da ita kullum. Wallahi ni in na kalle shi in ce ya ilahi, ina ne za mu samu irin wannan mai kare mana addinin mu? A ce ga addinin mu mu samu irin wannan shugaba ji da ƙasa ce. Shin mu yanzu yau ko ba ma addinance ba, shin ba muna gurin a ce ana kishin ƙasa ba, ana kishin talakawa, ana kishin a gina ƙasa a komi da komi, to a ce ba a sata ba a komi? To yan uwa, wannan shine abin da za mu yi, kuma mu fahimtar da wanda bai gane ba. Allah ya san addu'ar da kai masu, ya san kulawarka, ya san damuwarka. Wannan shine abin da aka buƙata mu yi. Muna roƙo ga Allah ya ba su nasara. Allah ka ba su nasara. Allah kai ne almalikul qahhar, kai ne al'azizul jabbar, kai ne galibun gairu magalubi. Kai Allah an marinjayi ba a rinjayarka. In lokaci yayi ba wanda isa ya hana ka. Ya ilahana, ka gwada ƙarfin ikonka, Isra'ila ta ji kunya, masu goyon bayanta su ji kunya. Allah ka sa Isra'ila wadda ta yi wa ga kunya, to Allah ka ƙara tabbatar mata da kunya, ka jefa masu tsoron yaƙin ƙasa da suka son su gangara. Masu taimaka ma Falasɗinawa, Allah ka ƙara taimaka masu. Masu taimaka ma Falasɗina, Allah ka ƙara taimaka masu. Kuma mutum ya sani sadda ƙura ta kai bango, har wanda ba musulmi ba kana iya neman taimakon shi. Ga yadda annabi ga hijira alaihi salatu wassalam ya nemi taimakon wanda ba musulmi ba wajen taimaka mashi akan hijira. To Allah muna roƙonka ka taimaka musu. Allah ka faranta mana rayuwa ta hanyar karya Isra'ila, ta hanyar kunyatar da Amerika da masu goyon bayanta. Allah ka faranta mana rayuwa ta hanyar karya 'yan ta'adda a cikin wannan ƙasa tamu, da masu shirya ta'addanci, da masu farin ciki da ta'addanci, da masu farin cikin zubar da jinin mutane. Allah ka karya su, ka ba mu aminci da zaman lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.